Har yanzu ana ci gaba da samun cin karo da juna da musayar yawu tsakanin wasu daga cikin malaman addinin Musulunci game da rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Misali, tsakanin Ahlus Sunna an sha samun yi wa juna martani akan yin ta'aziyya, menene halaccin hakan ko aka haka ga wanda ya mutu yana wato jagorantar bid'o'i. Kamar yadda ake samun zazzafin martani da ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya zuwa ga muna tafa da zazzafan martanin Malam Sani Isa Kano game da maganin da Abul Fatahi, waɗanda sun haɗa da jaddada cewa marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗi kalmar shahada sau uku, ta cewa iyalin malam ta ce kamar da diwani ya cika, yayin da Al'anisi ya ce bai cika da wato ita wannan kalma ba, ya faɗi alhamdulillah ne a ƙarshen kalmarsa.
To a wannan karan
A cikin maganin Malam Sani Isa Kano ya karsasa harshe, ya zafafa magana, kamar yadda muƙabalinsa akwai Malam Mai Barota, wanda shi ma ya zo ya ajiye kujerar martani ya caccaki Sheikh Al-Zamfari, ɗaya daga cikin dattawan malamai na Zamfara, wanda shi ma ya magana akan Malam Ibrahim Khalifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, musamman bayan da Malam Ibrahim ɗin ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi akan Ahlus Sunna da hukunta su da cewa su maƙiya annaba ne da sauran kalamai na siyasa a addini. Ina nufin siyasantar da addini da ƙoƙarin jifan wanda ya saba maka da cewa maƙiyin annabi ne, wanda aka ji daga bakinsa. Duka waɗannan zafafan mutane guda biyu, bari in jero muku saƙonninsu a cikin wannan bidiyo.
Kaso 99 na 'yan kidnapping ɗin arewa maso yamma, wallahi gaba ɗayansu 'yan Tijjaniya ne. 'Yan Tijjaniya ne. 'Yan an nuno su jikin bindigar su hoton Inyasi, hoton Tijjani, hoton Ɗahiru Usman Bauchi, su ne jikin bindigar su. To har da su fa aka zo sallar gawa ɗin. To ku da sallar gawa, ku da sallar jana'iza ta tara irin waɗannan mutanen, a ina ne za a samu mutum 40 a cikin wannan tawagar? Ni ban ce ba mutumin kirki ko ɗaya ba, amma nemo 40 cikin wannan tawagar da ta zo don yi wa Malam Ɗahiru Usman Bauchi sallah, nemo mutum 40 adalai, irin adalcin da Annabi yake nufi, wallahi aiki ne cikin wannan tawagar. In kuma akwai, a zo a lissafo su mu ji. Sannan tawagar ma an tara ta ne da cuwa-cuwa. Mutum ya mutu tun ranar Talata. Abun kunya, abun mamaki, kun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abun da ake gaggauta yi akwai kai gawa. Amma haka kuka kiyarda, kuka ke magadai saboda ku zo ku yi shelar tara mutane, kun mai da abun siyasa, kun mai da shi bangar siyasa. Wallahi bangar siyasa kuka yi da gawar malaminku, da gawar shehinku, bangar siyasa kuka yi. Domin ba wani dalilin da zai sa ku ajiye shi, ba a Misira ya mutu ba, ba a Saudiya ya mutu ba, ya mutu a gida Najeriya, a Bauchi. Me ya kamata ku yi gaggawa binne shi? Amma sai kuka yi, kuka dinga kururuwar tara mutane gidajen rediyo da gidajen jarida, a zo, a zo, a zo. To ni kuma na yi imani Malam Jafar ko Dr. Idris Abdulaziz ko Albanin Zaria, waɗannan mutum uku da lissafa, inda an ba da kwana 2 wajen binne su, Malam Jafar da aka binne shi a Kano, da Kano ta yi kaɗan, sai an haɗa da Jigawa. Kano ba za ta iya ɗaukan mutanen da za su zo ba don binne Malam Jafar, sai an haɗa da Jigawa. Haka Albanin Zaria, Zaria ba ta isa ta ɗauki adadin mutanen da za su, inda an ƙara kwana 2. Haka manya-manyan malaman Ahlus Sunna da suka rasu, inda an ƙara kwanaki, da garin da aka binne su ba zai ɗauki. Haka Dr. Idris, ku duba awa 2 kurin, daga safe aka ce an ba da ƙarfe 10, daga 8 zuwa ƙarfe 10 aka sanar. Amma kafin ka ankara, duk inda ka mutane sun cika. Amma ku kwana 3 kuka saba Allah, kuka saba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda son zuciyarku. Bayan wannan, abu na uku, cikawa da kalmar shahada. Waɗansu sun fito sun ce ya cika da kalmar shahada. Kamar yadda na gani a cikin waɗanda suke marasa kunya da suke zagin malaman Ahlus Sunna, ɗaya daga cikin su ya fito na yana cewa wai sai da cika da kalmar shahada sau uku. A to yanzu ni ina da magana. Alhaji Anisi, duk da ban taɓa kafa hujja da Alhaji Anisi ba, amma wannan lokacin Alhaji Anisi duk gaba ɗaya malaman da suke na Tijjaniya suke fitowa suna cewa wai malamin su suna cewa shehi ya cika da kalmar shahada. Alhaji Anisi ya fi ku gaskiya. Alhaji Anisi ya ce bai cika da kalmar shahada ba. Alhaji Anisi ya ce cika da alhamdulillah ya cika. Alhamdulillah da ita ya cika. Aka ce masa me yasa? Anisi ya ce saboda abin da yasa cika da kalmar da alhamdulillah, saboda mai cikawa da kalmar shahada aljanna yake nema, shi kuma wai ya samu aljanna, Allah ya bashi aljanna, in ji Anisi. Wannan fa shine waɗanda irin waɗanda kuka tara gurin sallar gawar, irin waɗanda suke zuwa su yi rabon aljanna. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama rabon aljanna ya wuce, yanzu sai dai mai rabo wanda in Allah ya taimake shi ya yi aiki na gari, Allah ya taimake shi ya lullube shi da rahamarsa, wataƙila ya samu. Ba aya ba hadisi, sa Alhaji Anisi suka fito suka yi rabon aljanna, suka ce Ɗahiru Usman Bauchi ya samu aljanna saboda kun raina mutane. Saboda haka to a nan gurin Alhaji Anisi ya fi ku gaskiya.
Kamar yadda ya fito ya ce a'a, ya cika ne da alhamdulillahi. To abin da yake tabbatar da magana Anisi, matan malam ta fito ta yi bayani mai kyau. Ta ce di sanda yake kan gadon ajali, sanda yake ransa yana gargara, ta ce diwani take karanta masa. Kaga magana Anisi ta fito. To da kai da ka zo ka ce ya yi kalmar shahada sau uku, da matarsa da ta zo ta ce ta karanta masa diwani, waye mai gaskiya? Kai da ba kai jinyarsa ba, matarsa ce mai ta jinyarsa ta ce ta karanta masa diwani. Anisi dama ya ce bai cika da kalmar shahada ba. Kaga in an ɗau maganar Anisi da maganar matan malam, kai da ka ce malam ya cika da kalmar shahada guda uku, ƙarya kake yi. Saboda ga gaskiya ta bayyana, ga gaskiya daga cikin gida. Abu na huɗu, wani a ciki, wasu a cikin ku suna cewa wai irin ma mutuwar da yayi, wai a yadda ma suka gani irin capacity da shi yake da shi, shi malam din, shi shehi, wai inda za a turo annabi wannan zamanin, wai shi ne annabi. Ku duba fa ku ga barnar ku hatta kai ku faɗi wannan magana. Ku ce wai inda za a turo a cikin ku ba, waɗanda suka je wannan taron fa a cikin su ne fa kuke faɗan haka. A cikin wannan dandazon a cikin ku ne za a samu guda mutum 40 adalai waɗanda za su yi wa shehi addu'a ya tafi aljanna kai tsaye. Shi yasa na ce babu mutum duk gaba ɗaya wannan dandazon ba za a iya kawo mutum 40 ba. Waɗanda 40 ɗin nan waɗanda su ake sa ran in aka ce ga su duk duniya ta yadda da aƙida su gyararriya ce, waɗannan in sun yi addu'a ana iya karɓa. Su waye a kawo su? Ban ce, na faɗa a tun a farko na ce ban ce gaba ɗaya gurin babu adali ko ɗaya ba, amma zai wahala iya kawo mutum 40 a gaba ɗaya wannan taron da kuka yi. Domin taron ne irin wa'incan mutanen da na lissafa. To a cikin taron ne waɗansu suke cewa inda za a turo annabi shi za a iya turo shi. To wataƙila su sun kalli aikinsa ne, wataƙila sun kalli, wataƙila za su ce ai yana karatun Qur'ani, yana kaza, yana kaza. To ku in ba ruwan dan wake ne a kwakwalwar ku ba, in ba jahilci ya cika muku ya muku kanta da katutu ba, wa ya gaya muku Allah na zaɓar annabi ne da yawan sallah ko yawan karatun Alƙur'ani ko saboda mahaddaci ne ko saboda yawan wazifa da zikiri da faɗin la haula shine ake zaɓar mutum ya zama annabi? Su fa annabawa Allah subhanahu wata'ala tun fil azal, tun kan ya halicci sammai da ƙasai, tun lokacin da ya halitta Allah ya riga ya tsara wani annabi ne, wani ba annabi ba ne ba. Allah baya naɗa mutum ya zama annabi saboda tsabagen ibadarsa a duniya, ba a yi ba, taɓa yi ba. Shi yasa ma Yahudawa
Waɗansu da suke magana akan shi Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, irin mu'amala da yake yi da gwamnati da abin da ya kama da haka. Insha Allahu Rabbi zan yi bayani mai gamsarwa akan waɗannan abubuwa, sannan kuma zan yi raddi ga wannan bawahabi da ake kira Azamfari bisa irin kalaman da ya yi ga shi Maulanmu Sheikh Ibrahim, Maulanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma bari in baku da abin da yake faɗa ku ji.
Wallahi ƙarya kama ƙarya kake yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu Ibrahim Awali Jam no comri no kuuɗi no muya joomiraawo walle. Mala Ibrahim tokka sesi, tokka sesi. Peyina hoore ma, Modibbo Ibrahim, peyina hoore ma. Baaba ma o tampi lalliki sunna, iɓe sunna. Amma a waawata lalliki sunna e ɓe sunna. Peyina hoore ma, a hefti, a nani, Modibo Ibrahim? Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka iya ba. Babanka bai iya ba har ya shekara 100. Kai ma ba za ka iya ba wallahi. Da za ka shekara 1000, wallahi ba za ka iya ba. Kama hutar da kanka kawai. Sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka buɗe baki ka ce ku an haihe ku Muhammadawa. Ahlus sunna an haihe su maƙiya Annabi. Wannan wa
To alhamdulillahi, wannan raddi ne zan yi. Itada alaina sanaruddu alaihi bimisli ma atada alaina. Azamfari ya ƙetare mana iyaka ta hanyar yadda ya dira akan malaminmu kuma shehunmu kuma kalifanmu kuma abin alfaharinmu. Azamfari, muna so ka gane cewa daga ganin shiri na ni mai ɓaro ta kasan daga yau na yi mubaya'a 100% ga Maulana Sheikh Ibrahim Khalifa Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala. Mun yi mubaya'a. Kuma Shehu Dahiru Bauchi yana da 'ya'ya na ruhi mu ne, Kai in an ce 'ya'ya na jinsin mamuni, domin muna da alaƙa da shi mai ƙarfi. Wanda wallahi a shirye muke mu da muke tare da Shehu Ɗahiru Bauchi, muke tare da shi Maulana Shehu Ibrahim, mataimakansa ne wannan yaƙin wallahi za mu iya. Kuma Shehu Ɗahiru Bauchi ba a ga gazawarsa ba, ba a ga kasawarsa ba. Irin yaƙin da ya muku shi ɗaya ne ya yaƙi mutum 1000 ko miliyan kuma ya ci nasara a kanku. To za mu yi maka raddi a adalance misalin yadda kai mana. Misalin yadda kai mana in Allah ya so yadda kamar yadda addini ya tanadar, mun daina yin raddi na wuce gona da iri, insha Allah za mu ringa yin raddi na ilimi. To kai ma Modibbo Azzamfari, in wala hakilo min kan wodi magani. Jini da kyau, in wala hakilo an kan in wala hakilo min kan wodi magani. Kuma kai ma babanka bai iya ba in dai faɗa da ɗariƙa ne, ballantana kai. Modibbo Azzamfari, babanka shi ma ya kasa faɗa da ɗariƙa ko faɗa da Shehu Ɗahiru Bauchi, ballantana kai. Ina tunanin kamar irin wannan kalmar ce kai amfani da ita akan Maulamu Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi. Ba mu ƙara ba, ba mu rage ba, kuma ba za mu ƙara ba, ba za mu rage ba. Amma ina so ka sani malamin ka ma Sheikh Abubakar Muhammad Gumi haka ya tafi ya bar wannan ɗariƙan, kuma kullum shiganta ake. Ko ni yanzu wallahi al'azim, wallahi al'azim, masu shiga ɗariƙa a hannu suna da yawa, saboda ba aikin riya muke ba. Shi yasa ba dole sai mun rinka ɗauka muna kawo midiya ba. Kullum ɗariƙa gaba take yi ba baya take ba. To alhamdulillah, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Zan ja hankali ga ƴan uwanmu ma'abota ilimi, ma'abota alqur'ani, ma'abota ɗariƙa. Lalle duk sauran lokacin da za mu yi raddi, kada mu damu da abin da wawaye suke yi daga cikin wahabiyawa mu ce za mu yi raddi na ƙetare iyaka. A'a, ai wa in imru'um shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fika, annabi ce fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fihi. Idan mutum ya zo ya zage ka ya kuma aibata ka da abin da baka, annabi ce kai kar ka aibata shi, kai kar ka zage shi. To mu ci gaba da siffantuwa da tazkiyatun nafsi, mu ci gaba da siffantuwa da wannan ɗariƙar tamu tana koyar da gyaran zuciya ne. In muna da zafi mu zo mu sassauta, mu nuna ma duniya cewa wallahi tallahi mu ba a gina mu akan cin mutuncin al'umma ba. Dalilin da yasa ba za mu bar raddi ba, aya ce ta Alƙur'ani a cikin suratul Baqara aya ta 194, Allah ke cewa famani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka, to kuma ku ƙetare mai iyaka misalin yadda ya mana. Shi yasa Azzamfari kwatankwacin irin kalaman da ya furta akan maulanmu Khalifa Shehu Ɗahiru Bauchi shine Khalifa Malam Ibrahim, shi yasa na maimaita kwatankwacin wannan, ba ƙara ba ban rage ba. Kuma wannan shine adalci. Ita kan shi kan shi raddi yana da sharaɗi a cikin ainihin Alƙur'ani. Raddi yana da sharaɗi a addinin Musulunci, kamar yadda malamai suke cewa hadhihi al-ayatu, wannan ayan asalun tana da asali fi jawazil i'tida bi sharaɗaini muhimmaini. Tana da ainihin asali a wurin halaccin in mutum ya ƙetare maka iyaka, kai ma ka dira kanshi ka ƙetare mai iyaka, amma da sharaɗi guda biyu. Na farko malamai suka ce an yakuna raddu bil mithli, ya zama raddin da zaka ma mutum kamar misalin yadda ya maka ne. Shi yasa in Allah ya yarda duk wanda ya mana raddi ba za mu ƙetare mai iyaka ba, za mu mai misalin yadda ya mana in Allah ya yarda, ba tare da cin mutunci ba. Sai malamai suka ce ai la yajuzu lil muta'adda alaihi, bai halatta ba ga wanda aka ƙetare ma iyaka an yazida fi raddi, ya ƙara a cikin raddin da zai yi, au ya tajawaza hududa ma ila bihi, ko ya ƙetare iyakan yadda aka yi mai, kada ka ƙetara. Lizalika qala Allah, saboda haka ne Allah ya ce bi misli ma atada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka kuma ku ƙetare mai misalin yadda ya muku. An fahimta ko? Na biyu suka ce Allah ya kuna raddu zulman, kada raddin da zaka yi ya zama kuma kayi shi dan zalunci. Fa shar'u la yabihul udwana, ita shari'a ba ta halatta ƙetare iyaka. An gane ko? Ibtida'an, dan an maka abu, an fara maka abu, ka zo ka ƙetare iyaka, shari'a ba ta yadda da haka. Bal abaha difa'a, ita shari'a ta halatta ka tunkuɗe abin da aka yi maka. Wa raddal i'tida, sannan ta shar'anta maka ka yi raddi irin ƙetare iyakan da aka yi maka faƙat haka kawai. Walizalika, saboda haka ne qala Allah ta'ala fi mawdu'in akar, Allah ya faɗa a wani wuri, wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, inna Allaha, lalle Allah la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka. To za mu tsaya duk iyakan inda kuke mana raddi, in Allah ya a wannan iyakan za mu tsaya, ba za mu ƙetare iyaka ba.
Malam ya ce ga kuma haramcin yuhramul i'tida, an haramta mutum ya maka raddi ka zo ka ƙetare iyaka wurin yi mai raddi, wannan haramun ne. In ita da shaksun alaika, idan wani mutum ya ƙetare maka iyaka, ya juzu laka an tudafi'a, ya zama wajibi a kanka ka tunkuɗe ka zo ka kare kanka wannan abin da ya faɗa maka. Wa tarudda alaihi, kai mai raddi bi qadri i'tida'ihi duna ziyadatin, gwargwadon yadda ya maka raddi amma kaka ƙara. Sai malam ya ce al-afdalu da'iman fal afu, amma abin da ya fi kowane lokaci in kaga za ka yi ka afuwa shine kai afuwa. To mu ba za mu yi afuwa ba duk lokacin da mu ka taɓa mu za mu yi maka afuwa, amma in dai ka taɓa malamanmu iyayenmu, wallahi tallahi la afuwa fi zalika, babu afuwa fi la afuwa fi hadal majal, a wannan majalin babu afuwa. Wala in sabartum lahu khairul lisabirin, haka yake. To zan ambato muku sunayen malamai a cikin tafsiransu wanda suka yi tabbatar da cewa duk wanda kaga ana mai raddi yana ƙetare iyaka jahili ne, bai san maganganun Alƙur'ani ba, sannan bai san maganganun malamai ba. Na farko ka je ka duba Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayan ya ce hadha amrun bil mu'amala bil mithli liman itada alaikum liman ta'adda alaikum. Yace wannan al'amari ne ta mu'amala da misalin wanda ya ƙetare muku iyaka min gairi ziyaratin alai, in za ku rama ku rama, amma kar ku ƙara, ku rama. Yani yajuzu lakum an turaddu alaihi bimisli fi'lihi faqat, ya wajaba alaikum an turaddu alaihi, ku yi raddi a gare shi bimithli fi'lihi faqat, da misalin aiki irin yadda ya muku kawai. Wannan Ibn Kasir ne ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Sannan shi kuma Imam Dabari a ƙarƙashin wannan aya ya ce faman qatalakum faqatiluhu, duk wanda ya yaƙe ku ku yaƙe shi. Ya ce amma wala tujawizu ma fu'ila bikum ko ma fa'ala bikum, kada ku ƙetare yadda ya muku, kada ku ƙetare abin da ya aikata muku. Ai la yajuzu ziyadata ala zalimi, bai halatta baka ƙara akan zaluncin da ya maka, tsaya akan daidai iyakan yadda ya maka. Shi ma Imam al-Qurtubi ba a bar shi a baya ba, a ƙarƙashin wannan aya ya ce fil ayati dalilun ala jawazil qisasi, wannan aya akwai dalili ne a bisa halaccin ramako a maka abu karama. Wa annal i'tida'a, ƙetarewa ga iyaka, inna ma yajuzu ala wajhil mumasala, kawai ya wajaba a bisa ainihin fuskan misalin yadda aka yi maka ka tsaya nan kar ka wuce, la ala wajhil mutajawaza, ba akan fuskan yadda zaka ƙetare iyaka ba. Saboda duk wanda kaga an mai raddi yana ƙetare iyaka, ya je inda ba nan aka je masa ba, to wannan azzalimi ne ko bai san addini ba. Ai almusawa shine daidaitawa. Sai ya ce sharɗin akwai sharɗi, wa ziyadati zulmun, amma ka ƙara akan yadda aka yi maka zalunci ne. Shi yasa azzamfari ba za mu daɗa maka ba, ba za mu ƙara ba. Kai ma muna ƙara faɗa maka wallahi babanka ma bai isa ba, mahaifinka ma bai isa ba, dan da ya isa da tuntuni ya ƙara da ɗariƙar Tijjaniya, ballantana kai azzamfari. Abin da ka faɗa ma maulan mu kenan, kalifan Tijjaniya, kalifan maulan mu Shuɗayar Bauchi, maulan mu Sheikh Alhaji Ibrahim, wanda mun gaya maka tun da kaga mun sa jan abin nan mun zare, mun yi mubaya'a, mun bi wannan tafiya, mun bi, kuma mu ne mataimakansa, muna tare da shi 100%. Wannan kenan. Sannan malami na ƙarshe shine Imamu Sa'adi. Imamu Sa'adi a ƙarƙashin wannan aya shi ma yana faɗa, yana cewa haza min al-adl allazi amara Allah bihi, wannan adalci ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi. Fa innal uqubata idza kanat ala wajhi al-mumasala, yin uquba in ta kasance a bisa fuskan daidaitawa, kanat adalan, to ta kasance adalci ne. Wa in tajawazta, idan ka ƙetara, fa hiya zulmun, wannan zalunci ne. In har ka ƙetara, wannan menene? Wannan zalunci ne. To saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa abin da shi Azzamfari ya yi abu ne wanda za mu mai misalin yadda ya yi masa. To saboda haka wallahi ka shirya, in ka shirya mun shirya, ba ma kai ba dukkan kuwa habiya ku shirya, mu a shirye muke. Tafiya shi ɗaya rubuce ba abin da zai rage wa wannan ɗariƙan, wallahi ya bar ƴaƴa 80 da wani abu, jikoki kusan 300 da wani abu, wanda dukkan su mahaddata Qur'ani ne, kuma dukkan wanda aka sanya a wannan hanyar, a wannan tafiyan, wallahi zai iya gabatarwa misalin yadda shi ɗaya rubuce ke gabatarwa. Wannan kenan. Sannan magana ta biyu ita ce mutanen da suke korafi, mutanen cikin gidan mu ƴan ɗariƙu da kuma wanda suke wajen ɗariƙu. Maulanmu Shehu Ibrahim Khalifa Shehu Ɗahiru Bauchi yana shiga cikin 'yan siyasa, yana mu'amala da 'yan siyasa. Ai wajibi ne ai mu'amala da 'yan siyasa, wajibi a shiga wajen 'yan siyasa. Maulanmu Shehu Ibrahim, ka shiga cikin 'yan siyasa domin ka shiga cikin 'yan kai mu'amala da su kuma ka anso mana 'yancin mu. In dai kai ɗalibin ilimi ne, ka je ka duba cikin littafin da ake kiran shi Al-Yaqut al-Farida, gashi Al-Yaqut al-Farida Na babban malami da ake kira Sayyidi Muhammad Abdulwahid Muhammad Nazifi, ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori a ɗariƙar Shehu Tijjani. To ka je ka duba faslun fit tahziri min riyasa. Faslun fit tahziri min riyasa, ka je ka duba wannan fasalin, zaka ga inda Shehu Tijjani, almajirin Shehu Tijjani, ba da umarni dan ka je ka rabu da wani ɗan siyasa dan ka kare mutuncin addinin ka, ta yadda kar ka bar wani ya cutar da kai, zalunce ka, ya halatta. Kamar yadda yanzu akwai wani ɗan uwanmu a garin Kano da aka kama shi, aka lakana mai sharrin cewa wai ya ba almajiran shi umarni sun kona masallacin Wahabiyawa. Yau inda babu irin su Maulana Khalifatul Am Maulana Sheikh Ibrahim Khalifan Shehu Dahiru Bauchi, wallahi da ba san yadda za da mutumin nan ba, wallahi da ba zai fito daga hannun azzalumai ba. Amma saboda shiga da mu'amala da 'yan siyasa da mu'amala da ainihin masu kaki a jikinsu, wallahi gashi mun samu alheri, dan uwan nan namu ba a zalunce shi ba, an fito mana da shi. To ga abin da Maulana Shehu Muhammad Nazifi yake cewa: wala taqraban akir riyasata innaha tadufu biha shururu min kulli wijhati, wala tarkanan lika'abi shururi warrada wa firra kama yufarru min usdi bishati. Yace wala taqraban, kada ka kusanta ya aki riyasata, in ya zama idafa kenan, ya kai dan uwan shugabanci, karka ya kai dan uwan shugabanci. In ya zama kuma a'a, akwai wata ya'un shafaffiya a wurin, ya aki arriya, ya kai dan uwana, ka nisanta shugabanci, domin ita shugabanci inna ita ta duba tana kewaya ne biha da ita a shururu sharrika min kulli wijhati, ta kowane ɓangare. Shi yasa mu kaga shehunan mu da malaman ba su suka shiga harkar shugabanci ko siyasa ba, sun ja baya, ba su cika yi ba. Amma kuma dan baka yi ba a ce kuma karkara ba 'yan siyasan dan kiyaye mutuncin addinin ka ba. An fahimta ko? Sai ce falatar nan, kada ka karkata lika'abati sharri, ga ka'abar sharri. In an ce ka'abar sharri, ita siyasa wata irin wuri ce da kowa da sharri ke kewaye ta, da sharri ke zagaye ta, shi aka kira, shi yasa shi wai ambace ta da ka'abati sharri. An fahimta ko? Warrada da halaka, wa firra, ka gudu, kama yufarru, kamar yadda ake gujewa, min usdin, na daga zakoka, bishati, wanda suke cikin sarƙaƙiya, in an gansu ake gudu. To kai ma ka guje daga abin da ya shafa harka ta siyasa, ma'ana ka zama kai dole sai ka zama ka shiga cikin harkar siyasan, ka fito ka nema takara misali. An fahimta ko? Sai ya ce wa in rimta ma'ana fa'ikan, idan kana son ma'ana mai zarcewa, sai ya ce fa'adif akan, ka ainihin jingina akan ɗin nan ilaiha zuwa gare ta, wa zakiran, ka mai da shi namiji, da ma'ir wannan da ma'ir na gaibaci na wanda baya na, maimakon ka ce ya aka ya akin riyasata, sai ka ce wala taqraban akan riyasati innahu, sai ka ce ya dufu bihi shururu min kulli wijhati. In kai ka karanta da ainihin damiri na mace yayi, in kuma kana so ka mai da shi mudafa ne, wala taqraban akin riyasata, kada ka zama dan uwan, wala taqraban akan riyasati, kada ka zama dan uwan shugabanci. An fahimta ko? Wannan kenan. To sai Shehu yake gaya mana wa siwa ma iza bihi istajarta min al'aza. To in kaga kuwa zaka shiga, mun zo mahallin shahid, sai dai in zaka in an yadda ka shiga siyasa, in ya zama zaka kana so ka kuɓutar da kanka daga cutar jarta, kuma bayan abin da ka nemi tsira da shi min al'azana daga cutarwa. Idan wani ka tabbatar da cewa akwai wata ƙungiya wacce in baka shiga siyasa ba, in baka je wurin gwamnati ba, in ba kasance tare da ainihin yan gwamnati ba, su za su iya kutsarwa a san yadda za a cutar da addinin ka, to wannan babu laifi, za ka iya shiga harkar siyasa. Wannan dalilin ne yasa maulanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Ɗan Rubuci yake shiga harkar siyasa. Umarni ne a cikin littattafan malaman mu, babu laifi, saboda me? In baka shiga ba za a iya cutar da kai, to babu laifi an ce za ka iya shiga harkar siyasa. Wannan dalili ne yasa ko ga mu muke magana akan harkar siyasa, kuma muke ƙoƙarin shiga harkar siyasa. Kuma wannan dalili ne yasa maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi shi ma yake shiga harkar siyasa, ba dan ya nemi abin duniya ba. Me zai nema? Mahaifin shi mai kuɗi ne, suna da rufin asirin nan, me zai nema? Ba abin da zai nema. Yana shiga ne saboda kar a cutar da ɗariƙan nan tamu wallahi, amma ba dan ya je nema wani abu a wurin 'yan siyasa ba. An fahimta ko? Min al'aza Abubakarin istajara bibni dugunnati, kamar yadda abu haka ba ina garin nan wallahi ba za a kore ka ba. To kaga inda duk da Ibnu Dugunna kafiri ne, inda Abubakar baya mu'amala da wannan shugaban, da wannan wanda yake cikin harkan gwamnatin ƙasa wannan lokaci, ta ya zai samu tsirin cutarwar da za a mai? Saboda Abubakar, sai na Abubakar ya zo yana bayyana kiran sallah a fili, Aka kore shi a garin Makka. To idan maulanmu Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ya je ya shiga cikin 'yan siyasa, ba ya shiga cikin 'yan siyasa ba ne dan ya nemi wani abu a wurin su, ya shiga cikin 'yan siyasa ne dan ya kare mana mutuncin mu ta ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. Shine sai Malam Nazifi yake cewa qad rajal islamu waqti kama ba da, sai ya ce tatarras min ri'a bi aqwa mijannati. Sai ya ce wa qad rajal islamu, haƙiƙa musulunci zai dawo wakati a wannan lokacin kama ba da, kamar yadda ya fara kenan. Innal islam bada'a garibun wa sayudu gariba. An fahimta ko? To shine yake cewa tatarras, ya kai batijjani, kayi garkuwa minar ri'a daga shugabanni, bi aqwa majannati, da mafi ƙarfin garkuwa. Ashe yau idan baka shiga harkan siyasa, ya zama wani abu ya taso na matsala, kuma kana jagora a cikin addini, a cikin tafiyar ka, ta yaya zai ka samu wanda zai baka mafaka a wannan? Yanzu muna kallo dai me ya jawo Wahabiyawa, duk da suke minority ba su da yawa, me ya jawo Lawal Tirayo ya ci mutuncin manzon Allah, aka kasa yi mai komai a Najeriya? Saboda ƴan uwanshi suna jikin gwamnati, suna jikin gwamnati. Yau inda ba su da alaka da gwamnati, da tuntun an murƙushe shi an wuce an gama. To haka kazalika mu kanmu shugabannin mu, jagororin mu, idan har ba sa shiga cikin gwamnati ana ɗasawa da su, to akwai abin da suna ji suna kallo, wallahi za a ci gaba da take mu. Saboda haka muna kira zuwa gare ka, Khalifan Tijjaniya na Afirka gabaki ɗaya, Maulana Shehu Ibrahim Sahibul Khairati, ka ci gaba da shiga cikin gwamnatin ka, ka ci gaba da ƙoƙari akan ƙoƙarin da kake. Mu dai mun yi mubaya'a, wallahi gashi ma kun gani, duk mai gani ya gani, wallahi gashi ku gani wannan jarrawan da jan hulan, to wallahi mun yi mubaya'a, kan mu ƙasa mun yi mubaya'a sam'an wada'a. Ko muna kira ga dukkanin almajirai, muna kira ga dukkanin ainihin ƴaƴa na Shehu Ɗahiru Bauchi, ku yi biyayya. Akwai wani karin maganan Hausa, wasu suna cewa Larabawa kai, wasu suna cewa hadisi ne, amma ba hadisi ba ne, shine al-akbaru min al-ikwati bi manzilatil ab, babba daga cikin ƴan uwa yana matsayin uba. Eh, wannan karin magana ce, yana cikin wasu littattafai na hadisi, amma ba hadisi ba ne, bai inganta ba. An fahimta ko? To ya zama Maulana Sheikh Ibrahim, mun gade kun gade yadda ya ma mahaifin shi biya, ya rabu da mahaifin shi lafiya. Kuma matsayin ku na kanne muna kira zuwa gare ku, ku zama masu biyayya a gare shi, ku zama mai masu sallamawa a gare shi, kuma ku zama masu ainihin kaskantar da kanku a gare shi. Yadda ya samu albarka, kuma za ku samu albarkacin shi, tunda yayan ku ne, ya riga ku kasancewa tare da Shehu Ɗairu, kuma ya riga ku ainihin sanin wa Shehu Ɗairu, kuma ya hidimta wa Shehu Ɗairu Bauchi zahiri da baɗini, duniya ta gani. To saboda haka wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Azamfari. Mun maka ne almu'amala mislun bi mislin, shine muka yi maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.